أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 31 ko? 31 ne ko? Ga watan 8 2024. Daidai da nawa? Eh? 27 ko?
27.
Ga watan 2 1446. A cikin karatunmu na Bulugul Maram, yau za mu tashi a hadisin Aisha cikin sifatu sala. Hadisin Aisha ko?
Na'am.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يشكص رأسه ولم يصوبه، ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع من الركوع لم يسجد حتى يستوي جالسا، وكان يقول في كل ركعتين تحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يختم الصلاة بالتسليم. أخرجه مسلم وله علة. Kaji Muslim ya rawaito shi, amma walahu illa. In ji malam. Amma hadisi ne sahihi ko? Aisha radiyallahu anha ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yastaftihu salata bitakbir, yana buɗe sallah, mabudin sallah shine me? Kabbara. Miftahu sala at-takbir wa tahrimuha, miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliliha ko taslim. Haka ya zo a cikin ruwayar Tirmidhi da Ibn Majah cewa ita sallah a mabuɗinsa shine ka je kai alwala, kai tsarki, kai alwala. Harama sallah kuma fa kabar haram, amma ba da Hausa ba ko? Da Hausa aka ce harama sallah mai kenan? Harama sallah. To me? To nan kuma taharimuha, taharim aka ce at-takbir ko? Shine ta da harama sallah shine kabbara, ba alwala ba. Alwala ita ce mabudin ko?
Haramar kuma shine kabbara harama. Kaji ka ce hayya ala sala, amma kuma ka gama ka zo ka kuma kana harama sallah alwala, kowa ya jinkiri ya ji muna yi. Kaga wannan ba a sa ka ba, ko kwa an sa hi? To kabba shi ne tada kabbara sallah, Allahu akbar. Idan ka manta baka tada kabbara sallah ba, sallah ta yi? Kawai kana zuwa ya kai ka sallah, baka kabbara harama, kaga ba ya sallah. Yanzu idan ma mu aka ce liman ya zo ya wuce gaba kawai suka ja fara karatun sallah, ai bai kamata a ce kowa daga cikinsa ya kabbara harama, ko ya kamata? Bai kamata. Kuma he bayan an yi suka ce da liman, algata mana anya ko an yi kabbara harama? Kaga an yi ga sallar ne?
Bayan da ake.
To idan kuma sai da liman ka zo ka higa sallah, sai da liman ya kabbara ya ruku, ya ka tuna baka kabbara harama ba, sai kai niyya kai kabbara harama, ka ce Allahu akbar, kuma ka tafi ruku. Kai niyyar cewa wannan kabbarar da kai ka tafi ruku ita ce kabbara harama. Ta yi ko ba ta yi ba? Eh? Ko kuma ka zo ka tarar da liman yana ruku, kana zuwa sai ka ce Allahu akbar, sai ka kama gwiwa. Amma sai kai niyyar cewa wannan kabbarar da kai ka ce Allahu akbar, ka ɗau kuma ka tafi kama gwiwa, ka ɗauka wannan ita ce kabbarar haram. To sallah ka ta yi? Eh? Me yasa? To kuma idan ka ce haka, to ai sun ce kabbara harama yawa tsayawa domin ta. Kaga ba san ba ai tsayawa domin kabbara harama.
Yau farilla ce ita kuma.
Eh. To tsayawa domin kabbara harama farilla ce, ko ba a yi ta ba. To ya za a yi kenan? Za ta iya gushewa tun da kabbara harama ta zo, ko ba za ta yi ba?
Malam, farilla ita.
Eh, amma malikiya in mutum ya zo ya yi kabbarar kuma ya tafi ruku, ya yi niyyar cewa wannan kabbarar da ya tafi ruku ita ce kabbarar harama ɗin, sallar ta yi. Tsayawa domin kabbarar harama ɗin ba ta samu ba, amma dai kabbarar ta samu. Tunda dama larura ai tana kawar da ita. Ko? Idan mutum ya sallah a zaune, kaga tsayawa domin kabbarar harama ba ta samu ba. To amma dai ba a so, tunda an ce abin da ka samu ka sallata, ba a so mutum ya zo ya yi abin da bai kamata ba, ko? Wal qira'ata, karatu kuma, karatu da mai annabi yake fara karatu? Bilhamdulillah, bilhamdu lillahi, ko? Ko a ce bilhamdi, haka yasa? Eh, ba wannan ba harful jarri ba ne? To a kawar da harful jarri din, bi, ko? Sai a ce kuma alhamdulillah rabbil alamin. Sai a yanke ba'un ɗin ta koma gefe, ko? Sai a ce mata bi da, sai a ce kuma alhamdulillahi rabbil alamin ne take farawa. Akwai hukunce-hukunce guda nawa ana? Na farko shine ya ce yana farawa da karatun Fatiha, yana fara da alhamdulillah rabbil alamin. To kaga ƙira'a aka ce, ba addu'a aka ce.
Bare a ce ba za a yi addu'a tsakanin kabbar harama da karatun Fatiha. Ƙira'a aka ce, ba addu'a ko? Kaga wannan ruwayar ai bata kawar da addu'a kafin karatun Fatiha. Haka ne? Sannan kuma da ya ce alhamdulillah rabbil alamin ita ke farawa da ita. To kenan suka ce waɗanda suka ce bismillah tana daga cikin karatun Fatiha, to kaga gashi an ce da alhamdulillahi rabbil alamin yake farawa, baya yin bismillah a karatun Fatiha a sallah. Kun gane ko?
Ƙwarai.
Sai wasu su ce a'a, ba za a ce haka ba. Abinda za a ce shine ai ita kanta a Fatiha ana ce mata suratul hamdu, ko? Ko ba ka ba ne ba? Da haka in ka ce ya fara da karatun alhamdulillah, yana kana nufin ya fara da karatun Fatiha, ko ba ka ba ne ba? Wa kana idza raka'a, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi ruku'u, lam yushkis ra'sahu, baya daga kansa. In ka ce shakasa, kamar ka ce shakasa basarahu, idan sai ya kafe ya kalli sama. Mamaci idan ya mutu za a yi cewa shakasa basar, mana idan sai ya kafe ya kalli sama. Mana yushkis ra'sahu, bai daga kansa ba. In yi ruku baya daga kansa. Walam yusawwibhu, ba kuma ya sunkuyar da kansa. Walakin baina zalika, tsakankanin haka miƙar da bayansa yake yi. In ka zuba ruwa a gadon bayansa, tsayawa ne.
Ba zai gaba ba zai baya ba.
Eh, ya samu guri. Kaga koyaya ko aka ce wani gurin ya ɗanyi doro, to ruwan ba zai zauna ba. Wa kana idza rafa'a min ar-ruku'i, idan ya dago daga ruku'u, lam yasjud, ba zai tafi sujjada ba, hatta yastawiya jalisan, har sai ya daidaita.
Malam, nan kuma ka'iman aka.
Ka'iman ne kuma ni ya samun jalisan. Eh, amma wannan dai yayi makwa. Me yasa zai samu jalisan? Ai ka'iman zai ce ko?
Ka'iman ne jalisan.
Tunda daga ruku'u har ai ka'iman. Ka'iman. Yawwa. In ya dago daga ruku'u baya tafiya sujjada har sai ya daidaita a tsaye.
Na'am.
To shin idan ya dago daga sujjada, daga ruku'u ya daidaita a tsaye, shin zai koma yadda yake ne kafin ya ruku'u? Idan aka ce zai koma yadda yake kafin ya ruku'u, to zai riƙe hannunsa. Haka ne ko?
Na'am.
In ka ce sami Allahu liman hamida, ka kai haka kenan ko? Sami Allahu liman hamida, kuma sai kai haka kafin ka tafi sujada, ko sakin hannunka za ka? Eh, hatta har sai ka daidaita a tsaye, yastawi qa'iman. To idan aka ce yadda kake a tsaye, kaga in ka tsaya ai miƙar da hannunka za ka. To amma kuma in aka ce yadda kake kafin kai ruku'u, to kaga za ka kama hannunka. Eh, tunda dama ai kafin kai ruku'u din ai a nutsa kake.
Insha Allah.
Ko ba ka ba ne ba? Kuma a daidaice kake, amma kuma ka riƙe hannunka. To wasu suke ganin cewa za ka koma ka riƙe hannunka, wasu suke ganin za ka saki hannunka ne. Amma duk wannan kaga abu ne wanda yake kowa da irin fasarar da zai fasara ko?
Tunda ba nassi qati'an akan haka. Ce in ka dawo ka me ka riƙe hannunka, in ka dawo ka saki hannunka, babu nassin da ya ce haka.
Kowa dai da yadda ya fahimta abu.
Yawwa. Da haka dan kaga mutum ya ɗago ya kama hannunsa, ba za ka ce masa saboda tsabar jahilci ba. Shi ma in ka ga mutum ya saki hannunsa, ba za ka ce jahilci ne ba ko?
Gaskiya.
Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, bayan kowace raka'a biyu kuma yana karanta tahiyya, at-tahiyyatu lillahi ko? Duk da karatun tahiyya ma yana fuskantar ƙalubale ko? Wani mata zai ce at-tahiyyatu lillahi. At-tahiyyatu lillahi, amma ya ce at-tahiyyatu lillahi. Yawwa, at-tahiyyatu ba wani ai an koya mar, dan haka bai iya nazari ba, bai iya nazari ba, da haka ya ɓata karatun. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu al-yumna. A zaman sa na tahiyya, a na farko ko a na ƙarshe, wannan shi iya na farko ya ce, amma hadisin Abu Usaid Sa'idi shine ya ambaci tahiyya kala, a zaman tahiyya kala biyu, na farko da na ƙarshe, a hadisin Abu Usaid As-Sa'idi. Wannan kuma sai ya ce wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, yana kwantar da kafarsa ta hagu a zaman tahiya na ƙarshe kenan, wa yansibu al-yumna, ya kuma kafe ta dama. To wannan shine zaman tahiya. Ko kuma ka kwantar da ta hagu ka zauna a kanta kuma ka kafe ta dama, ko ka shimfiɗa ta dama a gabanka ko sannan ka kafe, ai, ka shimfiɗa ta hagu a gabanka ka zauna a kan duwawunka, sannan ka kafe ta hagu, ai, ta dama, sannan kuma a gano ƙafarka ta hagun ta fito ta dama.
Kamar yadda aka yi nan din.
Kamar yadda muka yi rannan muka gwada ko a hadisin Abi Usaid Sa'idi da makaranta. Wa kana yanha an uqubati shaytani, ya hana zaman shaiɗan, durƙuso irin na shaiɗan. Malamai suka ce kala biyu ne. Shine ka tankwashe kafofinka guda biyu, ka zauna a kan tafin kafofinka guda biyu. Waye zai mana irinsa? Yau wato kaga wannan shine na shaiɗanin. Amma duk da Abdullahi Abbas ya ce za a iya yin wannan tsakanin sujjada, za ka iya irin wannan tsakanin sujjada.
Ma'ana ka dukura kuma za ka ƙara komawa.
Eh, amma kuma yin wancan dai tsakanin sujjada din ya fi ai wannan. To amma wanda yake mafi sharrin daga cikin durƙusan shaidanin shine irin na kare, tunda ya zo a ruwaya cewa wa iqa'un ko ka iqa'il kalbi, kaman zaman kare. Ya kare yake zaman sa? A ba haka yake ba. Ka taɓa ganin kare ya zauna? Ba haka yake ba. Ka buɗa su, buɗa su za ka yi, duk ɗuwanka ya zauna a ƙasa haka, kuma ka dafe hannunka a gaba, haka kare yake yi.
Yana da wuya ma.
Kuma sai ka dafe ƙafarka a gaba haka ko? Wannan shine iqa wanda aka haramta.
Shine durƙusan shedani. To ai wuya ce ma da shi ko?
Malam ma mai sallah ma ba zai iya wannan wancan ba.
Ai baka sani ba, yanzu wannan din ma namu wanda muke yi din, ka zauna akan kafarka ka kafe ta daman, in ba saba kai ba za ka iya ba.
Ƙwarai, akwai wahala.
Yanzu akwai wani yana nan ba zai iya ba. Ka gani? To yanzu mutum bai koya ba tun daɗin ba zai iya ba, kafar ba ta saba ba.
Sai mutum ya girma ba zai iya.
Ba zai iya ba. To an gane zaman hedanin?
Mun gane.
Wayanha an yaftarisha rajuli. Kaga shi zaman hedani shine dukka ka kafe kafafunka na dama da na hagu, sannan duwawunka biyu duk su taba ƙasa. Ko? Shine na shedan. Wayanha an yaftarisha rajulu zira'aihi iftirahi sab'i. An hana mutum ya kwantar da hannunsa haka, ya shimfiɗa, an kaje sujada a maimakon kai haka, kawai kai haka.
Sallar maganda take nan ma.
Eh?
Sallar maganda take nan.
Magandata kenan.
Yau na ga haka ko a gajiye yake ma.
Ko ka kwantar da kafarka haka, ai hannayenka duk tsintsiyar hannunka ka himfiɗa ta a ƙar irin yadda kare yake yi. Ko kuma ka himfiɗa ta a ƙar ɗin kuma ka dafe wannan abin ɗin ya taɓa gwiwarka. Shi ma an hana. Wannan gwiwar hannunka ta taɓa gwiwarka ko ta taɓa cinyarka, an hana.
Me ta taɓa cinye.
Ko a noma ne mutum yake sa ƙafarsa, yake sa hannunsa a ƙafa, ai ya gaji.
Gaskiya jiki ya ji.
Eh?
Jiki ya ji kan gaskiya.
Eh, ko ganda ko gajiya.
Gaskiya.
Inda za ka wannan ƙafarka ta dinga ta fara taɓa cinyarka.
Ah.
Eh.
Na ga wanda aka daka ma kan irin wannan.
Saboda wani hede ya ajiye hannunsa a kan nan kuma ya dinga jefa kalmin yana jawo shi. Kaga wani ma ba zai yi.
Ganda ke.
Gaskiya ba zai yi.
Kuma yanzu nan za ka ga duk mai irin wannan ya ga wandonsa ya fi fahewa ta gaba.
Ai dole.
Yanzu nan za ka ga wannan ya fahe.
Kuma ga zai baƙi ƙirin gun.
Eh, baki kirin haka ne. Kuma ita kanta gwiwa ta kama he ta dahe.
Ke tana zafi ba.
Ka gani, he ta dahe.
Kaushi za ta yi.
Wa kana yaktimu salata bitaslimi, yana idar da sallar ne ta hanyar yin sallama. Yace assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da haka wannan hadisin ya fito da abubuwa da dama wanda ba a samu a cikin hadisin Abi Usaid Sa'idi ba, ko ba a samu a hadisin Khallad bin Rafi, ko waye Khallad bin Rafi ne wanda ya bata sallar nan tasa, ko da muka yi a farkon babun sifatu sala.
Masu salati.
Khallad bin Rafi wanda ya zo ya bata sallarsa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sunansa biyu ne?
Eh?
Abi Usaid ko Abi Humayd. Sunansa ne.
Duk sunansa ne.
Na.
Da haka irin wannan durƙusan karan an hana shi ko? Shi ne Abi Humaid Sa'idi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة وإذا كبر للركوع وإذا رفع رأسه من الركوع. To yanzu kuma za mu guri nawa ake ɗaga hannu a cikin sallah? Guri nawa ne? Eh? Guri nawa ake ɗaga hannu a ce Allahu Akbar a cikin sallah? To a hadisin nan za mu gani
Na.
guri nawa muke ɗaga yanzu.
Hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu, inna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi idza iftataha salat. Idan zai kabbara harama zai daga hannu ya ce Allahu akbar. Wa idza kabbara li ruku, idan zai tafi ruku sai ce Allahu akbar, sai tafi ruku. Wa idza rafa'a ra'sahu min ruku, idan ya dago kansa daga ruku ma sai ce Allahu akbar. Kaga uku kenan ko? Kabbara harama, kabbara zuwa ruku, kabbara dagwa daga ruku. Na ka daga hannu kenan ya zo a gurare guda uku. Amma akwai riwayar Bukhari wadda ta zama ta huɗu. Akwai wata riwayar wadda malamai suka ce ta zama ta biyar, amma suka ce ba haka ake nufi ba. Riwayar shine idan ya ɗago daga raka'a biyu, idan ya ɗago daga raka'a biyu bayan zaman tahiya kenan, in ya zaman tahiya zai miƙe su ce Allahu akbar bayan zaman tahiya kenan. A wata ruwayar yake cewa yana ɗaga hannu bayan ya taso daga sujjada, bayan ya taso daga sujjada taini. Kaga bayan ya ɗago daga sujjada ta biyu sai i miƙe kuma ya ce Allahu akbar. Sai suka ce a abinda ake nufi da bayan ya ɗago daga sujjada biyu ana nufin bayan ya ɗago daga raka'a biyu, tunda ana amfani ana cewa sujjada biyu raka'a biyu, tunda duk sujjada ana nufin raka'a ko. Man adraka sajadatan qabla an tagriba shams faqad adraka al-asr ko. Sai ya ce in wasajada innama hiya raka'a ko, ana nufin raka'a kenan. To suka ce ba ana nufin ya ɗago daga sujjada biyu in zai miƙe yana yin kabara yana ɗaga hannunsa, ana nufin in ya ɗago daga zaman tahiya to in ya miƙe sai ya ce Allahu akbar. An gane ko? Da haka ɗagawar ta zama guda nawa? Eh? Guda huɗu ko? In ka ɗago daga zaman tahiya za ka miƙe za ka ce Allahu akbar. Ya zo a Bukhari. Hadisai guda uku ne wanda ya zo a cikin Muntakil Akbar cikin Nailul Awtar, wanda suke nuna cewa in an ɗago daga sujjada biyu, ai bayan an ɗago daga an yi zaman tahiya an miƙe, to za a yi kabbara a ce Allahu akbar bayan an ɗago daga zaman tahiya. An gane ko? Akwai kuma wanda ya ce in an tafi ruku'u, in an tafi ruku'u shi ma za a daga hannu. An tafi sujada kai, in ka ce Allahu akbar ka tafi ruku'u, in ka ɗago ka ce Allahu akbar ka ɗago daga ruku'u, in za ka tafi ma za ka ce Allahu akbar ka tafi sujada. Amma ban tabbatar da ingancin hadisin ba, ina kyauta zaton Nasa'i ya fidda a cikin Kubra, kamar ruwaya ce shaza kenan, bata inganta ba. Na haka ba za a yi kafa hujja da, amma mai yiwuwa za ka ga mutum ya yi kabbara ya tafi sujada ɗin, mai yawa ko wancan a riwayar ya gani ko wancan ƙarin ya gani. Amma dai wanda dai ya inganta shine raka, shine
Guda uku.
Guda uku nan. Kai tashi kashi kuma can ba. Kaga guda huɗu kenan ko?
Na'am.
To sai Kuma waɗanda suka ce za a iya yi da wanda kuma suka ce ba za a yi. Kaga a Malikiya, a riwayar da Ibn al-Qasim ya rawaito, shine ba za a daga hannu a sallah ba sai sau ɗaya.
Ya kabar harama.
Iya kabbar haram. Wannan shine mashhuri a Malikiya, ita ce riwayar Ibn al-Qasim. Domin Ibn Mas'udin ya rawaito cewa ya yi sallah, ya nuna wa mutane sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi, amma bai daga hannu ba sai a guri ɗaya. Ya ce Allahu akbar a guri ɗaya ne, daga kabbar harama bai sake ba. Suka ce kuma ya ce zai nuna irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga tunda bai sake daga hannu ba, to su ma ba su daga ba. Kun gane ko? Haka a wata riwayar mata Ibn Mas'udin ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yarfa'u yadaihi inda al-iftitahi summa la yaqul, yana daga hannu yayin kabbar harama amma ba zai sake daga hannu ba har ya idar da sallah. Amma suka ce wannan la ya'ud din baƙuwar kalma ce, ba hadisin ba ce. Ya zama me ake ce masa? Shine idraji ai ko? A shigo da wata kalmar ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a cikin, suka ce bata inganta ba. Magana ce ta Zaid bin Ziyad, shine ya ce summa la ya'ud, amma ba magana Ibn Mas'ud ba ce. Saboda Shu'uba ya rawaito hadisin babu summa la ya'ud, kuma haka a Thauri, Sufyan Sauri ma ya rawaito hadisin sannan babu summa la ya'ud din. Kuma a cikin mutanen Malik din ma Ibn Abdul Hakam da shi da Ibn Wahab duk amma almajiran Malik ne da Shafi'i, su kuma sun rawaito cewa Imam Malik yana daga hannuwa yayin tafiya ruku'u da yayin ɗagwa daga ruku'u. Amma mashahuriya anan dai riwayar Ibn al-Qasim da ta ce Malik ya ce daga daga hannun nan sau ɗaya ba za a sake ba, ita ce tafi tafiya a nan ko? Hatta Ibn Abdul Barri ma a cikin Malikiya bai bihi ba. Ahmad bin Hanbal ma ya ce wannan ƙarin bai inganta ba, da haka ba za a kafa hujja da wannan ƙarin a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Haka Bukhari ma ya raunana hadisi. To kaga bai inganta ba kenan ko? Amma kuma mu nan in dai ba Ahlus sunna bane, duk masallacin da za ka karkara na kakarar nan daga kabbar haraman nan ba za a sake daga.
Ba sauran daga.
Eh? Na? Eh, ai Ibn al-Qasim ne shine kawai ya rawaito daga Malik. Yace ya rawaito daga Malik cewa ɗagawa sau ɗaya ake yi. Ita kadai. Kuma almajiran Malik ɗin Ibn Wahab, Ibn Abdul Hakam da Shafi'i su kuma sun rawaito ɗagawa sau uku. To kaga baya muhimmin tsallake mu Ibn al-Qasim ɗin mu tafi wani gun ba.
Ya bar ta.
To amma matsalar shine su da suke ganin ana ɗaga hannaye suke ganin kamar ba iya sallah akai. Har akwai wani hadisi da suka kafa hujja da shi daga Jabir. Ya ce sun kasance da in suka yi sallama, in suka yi sallah, in aka yi da sallah ya kawai ka zo ka ce da ɗan wanka assalamu alaikum wa rahmatullah, ko wancan ma ka ce masa assalamu alaikum. Sai Annabi sallallahu alaihi ya hana. Ya ce ya naga kuna ɗaga hannunku kamar jelar doki. Sai suka ce to Annabi yana nufin a daina ɗaga hannu kamar jelar doki. Kun gane ko? Tunda ya ce me za kuke ɗaga hannu a sallah kamar jelar doki?
Wancan ga abin da yake nufi su.
Eh, wancan hadisin ga abin da yake nufi daban, su kuma ga abin da suke nufi daban. Kai hatta ma A wajen sa hannu a nan ca suke cewa ai shi ma a daina ɗaga hannu kamar jelar doki. Da haka ai in kana ɗaga hannu kamar jelar doki, da haka annabi ya hana ɗaga hannu kamar yadda isgar doki take yake harba ta, kuma ku dinga ɗaga hannu haka. Suka ce ba abin da hadisin yake nufi ba ne, hadisin daban wannan daban. To koma abin da yake nufi, tunda an gani yana yi, kaga zance ya kare ko? Tun daga abin da ya ce shine kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibai, ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗaga hannunsa. To tunda aka rawaito yana ɗagawa, kaga ba wancan ake nufi ba ko? Dan haka abin da ya tabbata ya fi abin da ya kore.
Gaskiya ne.
Ni wannan abin ya tabbata, kai kuma ka zo ka kore, amma baka da hujjar korewar ko?
Gaskiya ne.
Har ma suka kafa hujja da cewa ayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uskunu fi salati, ku nutsu a sallah. Suka ce kaga harba harban hannun nan ai ba nutsuwa bace.
Akwai mai cewa ma ko tahi za a yi.
Eh eh
Akwai mai cewa ko tahi za a yi ne ko mene ne.
Eh, ko kamar za a tahi ba.
Wannan. Eh.
Da aka ɗaga hannu tun da annabi sallallahu alaihi an tabbatar yayi kuma a guri hudun nan. Malam bai kawo hadisan da mai Muntakal Akhbar ya kawo ba cikin Nailul Awtar, ya kawo hadisai guda uku, duk suna bayani akan, kuma ingantattu ne, suna bayani akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannunsa daura da kafaɗinsa a lokacin da ya tafi ruku'u, ya tafi ya ɗago daga ruku'u, da kuma lokacin da ya taso daga sujjada biyu. A ruku'u bayan ya zama tahiya zai miƙe kuma yana ɗagawa ya ce Allahu akbar. Kuma a riwayar wata riwaya ta Nisa'i da bata inganta ba, yana ɗagawa idan zai tafi sujjada, amma in ya ɗago daga sujjada baya ɗagawa. An gane ko?
Na'am.
Wa fi hadisi Abi Humaydin an Abi Dawud, inda Abi Dawud ko yarfa'u yadayhi hatta yuhadhi bihima mankibaihi summa yukabbir, sai ya je daura da kafadunsa sannan ya kabbara.
Na'am.
Wali Muslim an Malik ibn al-Huwairisi, daga Muslim daga Malik ibn al-Huwairisi nahuhu hadisi Ibn Umar, lakin qala hatta yuhadhi bihima furu'a udhunayhi.
Na'am.
Sai ya je nan gefen kunnensa, shine furu nan kenan.
Na'am.
Kaga kenan in an haɗa da nan da kuma nan ko? Kaga setin kafaɗa, hannunka kuma setin kunne. Kaga duk yayi. In aka haɗa hadisan sai a ce haka yin ake nufi ko?
Na'am.
Wani ya ce setin kafaɗa, wani kuma ya ce setin kunne. To kaga haka kenan ko?
Na.
Nan yayi setin kafaɗa, nan kuma yayi setin kunne.
Na.
Haka ne ko?
Na.
Wa an Wa'il bin Hujrin, Wa'il bin Hujrin Abu Hunaydin kenan, Ibn Hujr bin Rabi'a al-Hadrami, dan sarki ne
Na'am.
al-Hadrami. Shi yana daga cikin babansa basarake ne a Hadramaut. In aka ce Hadramaut ana nufin ina kenan? Hadramaut shi arewan gabar da Maka kenan, arewan gabar da Maka, ma'ana can wajen Oman kenan, wajen Oman, wajejen tsakanin Yemen dai, gabar da Maka.
Na'am.
Tunda ka san su ko'ina da sunansu, akwai Najidi, akwai Hijaz, akwai Tihama ko akwai Hadramaut, akwai Yemen.
Na'am. Mm. Sana'a.
Sana'a ai duk gari ne a Yemen.
Na'am.
Ya ce to a lokacin da Wa'il ɗin ma zai taho, sai da Annabi ya ce ga wani nan zai taho ya musulunta, basaraki ne, ɗan sarauta ne, sunansa Wa'il bin Hujr. Da kansa ya taho, ba turo shi aka yi ba, ba ta sauƙi sa aka yi ba, dan raɗin kansa ya zo ya ce zai musulunta, kuma ya zo ya musulunta. Lokacin da ya zo, Annabi sallallahu alaihi ya karɓi hannu biyu, ya ce Allahumma barik ala Wa'ilin wa waladihi, ya sa masa albarka. An ce ya rayu har lokacin Mu'awiya, kuma yana da hadisai a alwala, hadisin Wa'il bin Hujrin, hadisan alwala akwai shi, wanda suka rawaito hadisan alwala irin su Abu Huraira da Aisha da Usman bin Affan da Wa'il bin Hujrin da Rubayyi ibn Mu'awwidh. Yace sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fa wada yadahu al-yumna ala al-yusra ala sadrihi. To kaji kuma wannan karatun da sallaitu, Wa'il bin Hujr shine ce mun yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa wada yadahu al-yusra yumna ala yusra ala sadrihi. Ya kenan yadahu? Ƙasar riwayar wajen guda uku ce. Akwai riwaya ta farko da ta ce Annabi sallama ya sanya hannunsa na dama akan hannunsa na hagu, war rusugi was sa'idi. Ina ne rusugi? Kaga nan kenan, kaga ya dora wannan a sa'idi kuma wannan, kaga wannan kaffi, wannan rusugi, wannan kuma sa'idi. To tsakanin rusugi, kaffin da sa'idi, ana aka samu rusugi, wannan kenan nan wuyan hannu ko? To kaga wuyan hannun ya hau kan hannun hagu, kuma ya ce wa sa'idi, kuma yi ma sa'idin ya hau kan hannun hagu, haka kenan ko? Haka ne ko? Ai bayani ne ke ma ko? Kaga da kaffi da rusuki da sa'idi duk suna kan wannan ko? Haka ne ko? Akwai kuma wanda ya ce wata a kaffahu yusra yumna ala kaffi yusra, haka kenan ko? Wata kaga ba qabada ba, kai qabdu kai, akwai wata kuma wannan kenan. In kai qabdu haka kenan ko? Shine kai kabaru, a ce ma kai dan kabaru ne kai. Akwai ba inda aka ce ya ka, akwai inda aka fasa yin sallar juma'a saboda liman ya kama ƙirji, ya kama, ya kama, shi kenan aka bage.
Ka je ka.
Eh, ya kama, ya kama, shi kenan aka wannan limamin kama hannu riƙe waye, aka naɗo shi daga Kano, yau kana kama ƙirji, shi kenan ake ta hayaniya.
Daina kama ne.
Ci ah to ya zai a lokacin mahaifina shine na'ibinsa a garinmu ne. Shi ma ya zo yana kama hannu, shi kuma aka zo aka ce lalle lalle ya daina.
Daga sama.
Eh, shi ma yayansa suka zo suka ce lalle ya daina. Eh, to amma yanzu kaga ai duk ya zama tarihi. Akwai gidan yanzu sunansa gidan yan kabarin ma a garin nan. Shi limamin daga nan ya taso. To amma yanzu kaga ai ba yanzu ya zama ruwan dare.
Ka yi karatun, ka zo ka za ka kama ƙirjin babanka ya ce kare ƙara gani.
Shi kuma ba karatu ne ba.
Shi kuma ba karatu.
Ƙarfin tsiya.
Ai mu a garin mu idan ya zo kana yin sallah an ka kama ƙirji, he baban na he mutum, he baban zai tsaya kansa ya ce bayan idan ya ce to kai ma ka fara yin kuɗin kenan, wai masallaci ne kenan, shi ne a kudu, wato kai ma ka fara kudu, a kai ma ka yi kuɗin. To amma abin yanzu ya zama tarihi. Jahilci ai ya fi hauka ma akan abin da baka sani baka haƙiƙici.
Wallahi.
To kaga wata ɗin haka ko? Ƙabdu, ka da hannunka nan ya haka ko? To kuma kai haka, ko kuma kai haka. To a ina za a sa? Ya ce ala sadrihi, a ƙirjinsa. A nan? To abin da Malik ya guda kenan. Kaga ai ka kankame, ka yi baƙi-baƙi da kai haka ko? To a ina za a sa? Akwai hadisi wanda ya bi Ali bin Abi Talib ya rawaito. Sannan kuma akwai wanda shi Shafi, Imamu Shafi'i ya tafi a kai. Wasu malaman suka ce yadda hadisin ya zo haka za ta tafi a kai ala sadri. Imamu Shafi'i ya ce ba ala sadri ba ne, ƙarƙashin ƙirji kuma saman cibiya nan za a sa haka kenan. Ƙarƙashin ƙirji kuma saman cibiyarka, kaga a nan za ka sa haka.
Ya fi tsakiya.
Kuma kada kai haka, in kai haka to ka ɓata sahu, ko ba haka ba ne ba? Saboda ka tokare wannan, ka tokare wannan. Amma in kai haka, kaga wannan zai zo ya sa nasa yi ma'ana, kaga sahu zai daidaita ko? Ko kuma kai haka, kuma sahun ya cuye, kuma kai haka. Duk ba ana yi ba? Mutum ya karkace bai kalli gaba ɗin ba. To a hadisin Ali bin Abi Talib wanda malamai ba su inganta shi ba, sai ya ce wai tata surrati, ƙarƙashin cibiya. Isa za a ga wasu, eh? Eh, haka, ƙarƙashin cibiya. Eh, haka, su ma haka suke yi. Eh?
Yawanci 'yan Makka na haka suke.
Eh, ƙarƙashin cibiya ba?
Wani wani ya kama daga samun baya so ya riƙe hannun kamar an takura masa ga yawan nan daga yi. Ba tsanani.
Eh, to wani ne ya fi? Haka?
Sai haka na ya fi nutsuwa.
Ƙasan cibiya.
Haka a ƙirji ko a ƙasan ƙirji? A ƙasan ƙirji haka kenan. Ko? Kaga hannunka ya fi sakewa haka. Eh, to kaga ƙasan ƙirji saman cibiya ko? Amma inda za ka ga mutum ya kamo ƙasan cibiya ko? Ƙasan cibiyar, kaga ba za ka ce markon ba, tunda akwai riwaya da ba ta da inganci, amma ta samu karɓa a gurin wasu ko? Ko kuma haka, ƙasan cibiya, ai saman cibiya, ƙasan ƙirji, haka kenan ko? To hakan ya fi zama dahir ko? Amma kaga mutum ya yi haka,
Ya danne ya
eh, wani haka ma zai, kowa da irin yadda ya ga dama, wani kuma sai ya haka kamar zai ɗau hoto.
Wannan kana ganin sa ka san ba ilimi ba. Ka ce kuɗi ne.
Eh, akwai wani mun yi da sallah za su ci ko kawai daga mutum ya haka.
Kawai gani ya
Sun ce wannan kaga ai ya kamata in baka koya ba ma ya kamata ka duba ka ga su mutane ya suke yi. In ka ga ba wanda yake haka, ai ya kamata ka yi haka.
Wannan haka yake. Daga hannun ya zangare haka kaf.
To hannun ne da larura?
Kawai iyawa ce.
Wani haka yake. Wani kuma da na gani hagun ɗin ma ya ɗora.
Haka suke yi. Ni ma masu hagun ɗin akwai wani daga cikin sahabbai ya ce yana sallah ya ɗora hagun akan dama. Sai Annabi sallallahu alaihi ya taso daga inda yake. Sai ya zo ya ciro hannunsa daga ƙasan. Tunda dama ce akan hagu, hagun ne akan dama. Sai ya janyo hannunsa ya mayar da dama akan hagu. Annabi sai ya gyara masa.
Na'am,
To kaga ai riƙe hannun kaga kenan yana da asali sosai.
yana da asali sosai.
To amma shi ɗin ma a wannan a riwayar Ibn al-Qasim shi ma ya ce a Malikiya ya ce sakin hannun za a yi.
Na Malikiya.
Saboda hadisin can na Jabir da muka karanta, ai da na gaya muku, wanda yake cewa ya za a dinga ɗaga hannu kaman jelar doki.
Jelar doki.
To shi ma sun kafa hujja da shi, da haka kawai ka saki hannunka. Akwai ni wata kwanakin ba da wani yake karanta halal masail a gurina, tunda ni ba ɗaukar sa ne duba ba. Ni ka na ga kaman ya kawo wani hadisi akan sakin hannu.
Eh, ni ma mun yi wannan gurin.
Ko? Ina jin ko Ɗabarani ya ce ya rawaito shi ko Baihaqi ko Ibnu Khuzaima, eh?
Kamar hujja ya kafa, kamar hujja ya kafa da shi.
Yawwa, ya kafa hujja da cewa za a saki hannu.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya kawo riwayar.
Shi ɗin ma yayi bayani a cikin sharhin, yayi bayani ya ce kusan wannan shine hadisi ma ƙwaya ɗaya wanda aka taɓa samu wannan
Yawwa,
Sai kuwa.
ɓangaren.
Haka yake.
kuma shi ma bai inganta ba.
Haka yake.
Shi ma dai neman na yi ne ya je ya ɓoye ko?
Ni wannan.
Na gan shi wani da muke karatu da shi, sai na gan shi to amma wanda ya rawaito ɗin ne na manta.
Kuma mun karanta. Mun karanta sharhin.
Na manta, amma a halin masail mai halin masail ya kawo hadisi.
Ƙwarai kuwa.
Ya halaccin sakin hannu ɗin ko?
Shi Ɗabarani shine mai Ausat ko?
Eh.
To kamar Ɗabarani ina.
Ɗabarani ne wanda yake da Ausat.
Ni dai tun da nake ma ban taɓa ganin hadisi akan sakin hannu ba sai a nan.
Ausat.
Eh, haka. Ƙwarai.
Ko labari ma ban taɓa ji ba sai a nan. Lokaci ko?
To, mu tsaya kenan? Sai mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.